Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Wayesan Gaibu. Kashi na 19. Wanda marubuciya Zainab Muhammad Zibels ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Hajiya Zulfa'o da kuma gidan zumunci na Zulfa'o WhatsApp Group dukkaninsu da ke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin muku wannan labari. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tun yau Sarki Mai Murabus Alhaji Muhammad Barkindo ya ba da umarnin fara gudanar da shirye-shirye domin tarbar bakon shi na musamman wanda aka daɗe ba a yi ba a masarautar Kainuwa, yayin da zuciyar Lamido ke cike da baƙin cikin auren da ake ƙoƙarin yi mishi. Kwance yake a bedroom ɗin shi yana nazari mara zurfi, a hankali tunanin yarinyar da ta buge masa mota a Kano ya samu wajen zama a birnin zuciyar shi. Lumshe idanu ya yana tsara siffofinta, maganarta, duk da haɗuwarsu ɗaya hakan bai hana shi ganin kyawunta ba, wanda ba kowa ne zai fahimci hakan ba sai mai nutsuwa. Buɗe idanunsa ya hankali tare da sauke ajiyar zuciya tunda mahaifiyar shi ta haife shi. Bai taɓa jin wannan irin yanayi ba akan kowa sai yarinyar. Miƙewa tsaye ya ci gaba da tunanin yadda zai haɗa auren za a haɗa aurensa da Sultana da kuma yadda zai hana auren domin tana ɗaya daga cikin matan da ya tsana a duniya. Dole ya dakatar da auren, ya faɗa a fili, amma ya rasa ta ina zai ɓullo lamarin. Cike da sanyi ya yi dialing ɗin lambar Fodiyo. Ringing biyu zuwa uku Fodiyo ya ɗaga yana faɗin, "Yanzu nake shigowa gidan, bar na ƙaraso fat ɗinka." Ba tare da Lamido ya ce komai ba ya kashe wayar. Ba a fi minti 5 ba Fodiyo ya shigo ɗakin ya same shi. Da mamaki Fodiyo ke faɗin, "Lafiyarka kuwa?" Wani kallo ya watsa ma Fodiyo sannan ya ce, "Wacce yarinyar ce matsalata?" Murmushi Fodiyo ya ce, "Zan baka shawara idan har za ka ɗauka." Da sauri Lamido ya ce, "Ina jin ka." Sai da ya tsira ma Lamido idanu sannan ya ce, "Ka kwantar da hankalinka a yi bikin nan lafiya, domin duk yadda ka kai da ɗaga hankalinka bikin nan babu fashi." Wani dogon tsaki Lamido ya ja tare da wurga ma Fodiyo wata muguwar harara ba tare da ya ce komai ba. Al'amarin Ahmad kuwa sai bayan sallar isha ya koma gidansa saboda yana son kaɗaicewa domin yin nazari mai zurfi game da rayuwar shi. Hakika gaba ɗaya rayuwar shi wata iri ce yanzu. Yana tunanin rayuwa da matar shi, ya kula da ita da kanshi, gaba ɗaya rayuwarsa ta ginu ne akan farantawa kowa yayin da shi farin cikin shi kaɗan ne. Babu wanda ya damu da hakan, sannan babu wanda ya taɓa nuna hakan a gare shi. Babu wanda ya damu da damuwarsa, bari har ya nuna kulawa, amma shi yanzu ya zamto wa a sahun farko wajen warware matsalar 'yan uwan shi. Me yasa yake da wannan strong feeling akan babu wanda zai amince mishi auren T a family ɗinsu gaba ɗaya? Duk da irin ƙaunar da yake mata mara misaltuwa, runtse idanu ya yi a sanyaye yana mai da numfashi masu nauyi. Hakika auren T shi ne abin da zai yi na ƙarshe domin neman farin ciki. Ba abin da ya kai kasancewa da masoyi daɗi. A nan ya kawo daidai gate ɗin gidan shi. Babu ɓata lokaci ya shiga. Bayan gate man ya buɗe mishi gate. Bai damu da parking ɗin da ya karkace ba ya nufi fat ɗin shi. Yana tafiya cike da sassarfa a falon shi ya tarar da Lee na zaune ta faɗa duniyar tunani. Shigowarsa ce ta sa ta miƙewa a hanzarce tana wurga masa wani kallo.
Masu alamar tambaya. Bai bi ta kanta bai shige bedroom yana cikin cire kaya. Ta shigo ɗakin. Zama ta a gefen gadon tare da harɗa ƙafa. Ta kalmar shi hannu a ƙirji cike da sanyi take faɗin, "Na rasa gane kanka tun dawowar mu gidanmu. Sannan ina ka je jiya da yau har sai bayan isha za ka shigo?" Ta ci gaba da cewa, "Hakan bai isar maka ba. Ka shigo ba tare da ka ce min uffam ba. Anya kana son gama da mom lafiya?" Babu kalma ɗaya wacce ta yi tasiri a kan Ahmed domin ci gaba da abubuwan gaban shi yayi. Sai da ya ɗora towel a jikin shi sannan ya juyo. Yana watsa mata wani irin kallo kafin ya ce, "Ki dai ba hankali, domin shi ramin mugunta kaɗan ake gina shi. Kada ki kuskuren gina wanda za ki faɗa a ciki nan ba da jimawa ba." Yana kammala faɗar haka ya shiga toilet domin ya ɗan watsa ruwa. Da kallon mamaki ta bi shi tana ƙudurta ɗaukan babban mataki. Anan ya fito ya same ta. Da murmushi yake faɗin, "Baki tafi kin faɗa wa Hajiya ko mom ba kenan?" Ya magana yana tsane ruwan kanshi da ƙaramin towel. A fusace Li ta miƙe domin maganar ta ƙona mata rai matuƙa. Murmushi Ahmad ya a karo na biyu sannan ya ce, "Ki koya adana sirrin gidanki ga ƙawaye har ma ga iyaye. Yin hakan ka iya sa ki ci ribar rayuwa." Sai da ta ƙara taku biyu zuwa uku sannan shi kuma ya kuma faɗin, "Faɗa min amfanin matar da take kasa ɓoye sirrinta bare namijinta." A fusace take faɗin, "Dole mom ta ji irin wulaƙancin da kake min yau ba sai gobe ba." Tana ƙarasa faɗar haka ta fice daga bedroom ɗin. Murmushi ya ce, "Mai hali baya fasa halin shi." Kulle ƙofar ya ta ciki sannan ya saka kayan shi. Ya ɗan fesa turare sannan ya miƙe a kan gado tare da jawo wayarsa. Babu ɓata lokaci ya yi unlocking ɗinta. Zuciyarsa ce ta kusa fitowa tsabar farin ciki. Ganin message ɗin T da ya yi. A hankali yake bin message ɗin da kallo. Wanda ya ƙunshi sallama ta ce, "Yaya, na kira ka bai shiga ba. Dama na kira ka ne don na duba ka. Da fatan ko da yaushe za a kasance cikin farin ciki." Samun kanshi da karantawa so ba adadi yayin da zuciyarsa take farin ciki ba tare da wani tunani ba ya dialing ɗin lambarta. A lokacin tana kwance tana haddar message ɗin da ta tura mishi. Ta duba ya fi sau 50 saboda shakkun da take a cikin zuciyarta. Kiransa ne ya katse mata tunanin da take sannan kiran ya ƙara jefa ta cikin duniyar kokwanto duk da yadda zuciyarta ta kai ba za ta iya wulaƙanta Ahmad ba sannan ba za ta iya ƙin amsa kiran shi ba. Jiki ba ƙwari ta ce, "Hello." Lumshe idanu ya yi tare da sakin murmushi kafin ya ce, "Da fatan kina lafiya." Ta ce, "Ina yini yaya?" Gyara kwanciyarsa ya ce, "Lafiya alhamdulillah, ina fatan kina lafiya. Yes mami?" Ta ce dukkaninsu suna lafiya. A sanyaye ta yi maganar. Kamar mai lissafa kalmomi ya ce, "Ki haƙuri, sai yanzu na ga message ɗinki. Daga jiya zuwa yau ne hankali na ba a ɗan kwance yake ba." A rikice take faɗin, "Subhanallah, me ke damun ka yaya? Mecece matsalar ka?" Murmushi ya ce, "Matsala ta kaɗan ce ga wanda zai iya magance min." Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Na kai matsayin da za ka iya shaida min ita, ko da ba zan iya yaye maka ba, zan iya taya ka da addu'a." Sai da ya kuma kasa da murya sannan ya ce, "Kin wuce duk matsayin da kike tunanin kina da shi a wajena Fatima." Wani irin farin ciki ne ke ratsa ta jin kalmomin Ahmad. A sanye ta ce, "Ina jin ka, ka gaya min matsalarka." A hankali yake faɗin, "Zan faɗa miki amma ba yau ba." Ta ce, "Ko dai baka yarda da ni ba ne?" Ya ce, "Ban ya taya za a yi na ƙi yarda da rayuwata?" Murmushi ta yi ta ce, "Har ka tuna min sanda na faɗa maka hakan. Lokacin da kake ƙoƙarin kuɓutar da Abba, Allah sarki Abbana." Ta ƙarashe maganar hawaye masu ɗumi na zubo mata.
Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, ki share hawayenki Fatima, domin ban shigo rayuwarki don na bar ta ba. Ko da yaushe ki ci gaba da lissafa ni a cikin waɗanda za su shige miki gaba domin ganin rayuwarki ta dawo normal. Ko me kike so idan har ina da dama zan miki ba tare da ɓata lokaci ba. A hankali ta ce, kalmomi na gushe min. Babu wasu zababbun kalamai da zan yi amfani da su wajen nuna godiya ta gare ka. Jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da gidan aljanna baki ɗaya. Sai uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.